لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan darasi namu na tafsirin Alkur'ani na wannan wata na Ramadan, shekara ta 1441, sannan kuma shekara ta 2020 miladiya. Idan 'yan uwa ba a mance ba, wannan shine darasi na 23 cikin jerin darussa da ke gudana a ainihin wannan shekara. Idan 'yan uwa ba a mance ba, muna magana ne har yanzu akan Suratul Fatiha, kuma bayani akan ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Wannan aya ihdinas siratal mustaqim, mun ji an kawo mana cewa shiriya mataki-mataki ce. Mataki na farko shine shiriya ta hanyar kimsawa a zuciya, wato Allah yana ba mutum kuma yana ba dabba. A wayi gari an ɗora dabba akan abin da ya dace ta yi don ta ciyar da kanta ko don ta nema wa kanta abinci. Allah ya ɗora mutum akan abin da zai yi ya ciyar da rayuwarsa gaba ko ya nema wa kansa abinci. Wannan dabba na samu, mutum yana samu. So daga ciki kuma na biyu aka ce wato shiriya alhidayatu bid du'a'i wa ba'athihi al-anbiya, wato shiriya ta hanyar kira. A zo a samu mutum akan wani abu, a kira shi ya bar wannan abun ya dawo, wannan shine daidai. To wannan abu ne wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya shi mutum kaɗai yake samun wannan, kamar yadda Allah ya ce wa ja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina, mun sanya jagorori suna shiryawa da umarninmu, bi ma'ana suna karantarwa, suna ainihin wa'azi. Wa hadhihi alhidayatu tunsabu taratan ila Allah azza wa jalla, ita wannan shiriya ana jingina ta zuwa ga Allah, wa ila nabi sallallahu alaihi wa sallama, ana jingina ta zuwa ga annabi, wa taratan ila alqur'ani, wani lokaci ana jingina ta zuwa ga Qur'ani. Misali, jingina ta zuwa ga Allah, za a ce shiriyar Allah, kiran Allah, shiriyar Allah, ko karantarwa ta Ubangiji, ko kuma a ce kiran manzan Allah, ko a ce shiriyar manzan Allah, duka ana jingina, ko a ce kiran Alkur'ani, ko a ce shiriyar Alkur'ani, kamar yadda Allah ta'ala ce inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwamu. Lalle wannan Alkur'ani yana shiryawa zuwa ga hanya madaidaiciya. Wannan Alkur'ani yana ɗora mutum zuwa ga hanya madaidaiciya. To wannan ita ce shiriya ta biyu. To yau insha Allahu ta'ala sai mu tashi shiriya ta uku. Wa thalithuha, na uku, hidayatun yuwalliha salihi ibadihi bimaktasabu min alkhairi ko min alkhairati. Wata shiriya ce wanda Allah yake keɓanta bayansa na ƙwarai, yana keɓantansu da wannan saboda wani aiki da suka yi na alkhairi ko wani ƙoƙari da suka aikata na alkhairi. Idan bawa ya aikata wani alkhairi, sai Allah ya ƙara mashi wani kaso na shiriya. Idan bawa ya aikata wani abin da ake so, sai Allah ta'ala ya ƙara masa wani yanki na shirya. Wahiyar hidayatul mazkuratu fi qaulihi azza wa jalla, wannan ita ce irin shiriyar da aka faɗi cikin faɗar Allah ta'ala, wahudu ila tayyibi min alqauli wahudu ila siratil hamid. Wato aka shiryar da su zuwa ga magana mai daɗi, aka shiryar da su zuwa ga yin magana mai kyawo mai tsarki, wato aka shiryar da su zuwa ga hanya abin yabo. Wannan kaga shiriya ce wanda Allah ta'ala ya wa bayi dalilin wani aiki daga cikin ayyuka da suke aikatawa. Aya tana Suratul Hajji, aya ta 24. Har yanzu akwai faɗin Allah ta'ala inda yake cewa ula'ika allazina hadahumullahu fabi hudahu muqtadi. Wato waɗannan su ne Allah ya shiryar da su, da wannan shiriya tasu ne ake yin koyi. Wato su ne wanda Allah ya shiryar sakamakon wani kirki Ko sakamakon wani abu da suka yi, Allah ta'ala sai ya shiryar da su kuma ya yi umarni a yi koyi da shiryarsu. Ayat tana cikin Suratul An'am, aya ta 90. Da faɗin Allah ta'ala, wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Allah ta'ala ce waɗanda suka yi ƙoƙari akan addininmu, suka yi ƙoƙari suka ɗoru akan wannan addini namu, suka yi ƙoƙari akan hanyar nan tamu, to lanahdiyannahum subulana. Allah ce da sannu za mu ɗora su akan hanyar shirya, da sannu za mu ɗora su akan hanyar tsira. Lanahdiyannahum, tabbas za mu ɗora su akan hanyar tsira. Wannan aya tana cikin Suratul Ankabut, aya ta 69. Wa hadhihi alhidayatu hiya alma'aniyatu biqawlihi, ita wannan shiriya ita ce ake nufi a faɗar Allah, wa yaj'al lakum nuran tamshuna bihi. Idan kuka bi Allah, za a kai Allah zai sanya muku haske wanda za ku riƙa tafiya da shi. Ya zamanto duk abin da mutum yake gudanarwa a rayuwarsa da addininsa, yana gudanar da shi ne da hasken Allah. Bi ma'ana Allah yake haska masa, Allah yake nuna masa, Allah yake buɗa masa. Shiriya ce ta Allah wanda Allah ta'ala ce zai sanya wa masu imani, masu biyayya gare shi, nuran tamshuna bihi, wani irin haske da za ku yi tafiya a kansa. Aya tana cikin Suratul Hadid, aya ta 28. Wa yasihu an nansiba hadhihi alhidayata ila Allah azza wa jalla. Za mu iya jingina wannan shiriya zuwa ga Allah. Fa yuqalu, sai a ce huwa atharahum biha min haythu innahu huwa sababu fi wusulihim ilaiha. Wato Allah ta'ala shi ya fifita su da wannan shiriya, ta yadda shi Allah ta'ala ɗin wato shi ne ya zama sabab, dalili suka kai ga wannan shiriya. Idan ka ce haka ka yi daidai. Idan ka ga mutum a shirye akan addini, mutum a shirye yana bin Allah, sai ka ce Allah ya shiryar da shi ta yadda Allah ta'ala ɗin shi ya zama dalilin kaiwarsa zuwa ga shirya. Faɗin haka daidai ne. Wa yasihu an yuqal, kuma za a iya cewa iktasabuha min haythu innahum tawassalu ilaiha bi ijtihadihim. Ma iya cewa sun samu wannan shiriya ne ta ƙoƙarin da suka yi, nasu ƙoƙari ya kai su ga shiriya. Domin idan mutum ya zauna wuri ɗaya yana jiran shiriya, to shiriya ba zuwa za ta yi ba. Amma idan ya tashi ya neme ta, sai Allah ya bashi. To idan mutum ya ce sun nemi shiriya Allah ya ba su, ko sun samu shiriya da ƙoƙarinsu, nan ma malamai suke cewa ba laifi ba ne don ya faɗi haka. Dalili kuwa, tashi suka yi suka yi kirki, tsayawa suka yi suka yi kirki, sai Allah ta'ala ya sa musu haske suke tafiya a kansa. Walintiwa'i zalika alal amraini, idan muka so mu haɗe waɗannan abubuwan guda biyu, to za mu ɗauki faɗar Allah ta'ala inda yake cewa wallazina tadau zadahum hudan wa atahum taqwahum. Waɗanda suka shirya, to Allah zai ƙara musu shiriya kuma zai ba su tsoronsa. Wallazina tadau zadahum hudan wa atahum taqwahum. Waɗanda suka shirya, Allah ta'ala zai ƙara musu shiriya kuma zai ba su tsoronsa. Bi ma'ana, duk mutumin da ya bi dokokin Allah, ya bi karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya bi shiriya, to sai ka ga gobe shiriyarsa ta gobe ta fi ta yau, shiriyarsa ta yau ta fi ta jiya. Sai Allah ta'ala ya ƙara shiryar da shi, ya ƙara masa shiriya. Wannan aya tana Suratu Muhammad, aya ta 17. Wa qala ta'ala, Allah tabaraka wa ta'ala ce innal ladzina amanu wa amilu salihati yahdihim rabbuhum bi imanihim. Lalle waɗanda suka yi imani suka yi aikin ƙwarai, Allah ta'ala zai shiryar da su da imaninsu. Bi ma'ana, imanin da suka yi aikin ƙwarai ne, ka yi imani da Allah, sannan ka yi aiki na kirki, shi ma abu ne wanda Allah yake so. Sakamakon ka yi imani, sakamakon ka yi aiki mai kyau, shi kuma Allah ta'ala sai ya ɗora ka akan shiriya dalilin imanin nan, kamar yadda ya faɗi haka a cikin Suratu Yunus aya ta 9. Fanabbaha anna zalika bi juhudihim. A wannan aya Allah ya faɗakar da mu cewa ƙoƙarinsu ne ya kai su ga shiriya, wa bi fadlihi jami'an, da kuma falalarsa. Abu biyu ne yasa suka samu shiriya. Abu na farko, ƙoƙarinsu na ɗaliban shiriyar. Abu na biyu kuma, falala ta Allah. Rabi'uha, Wato gaba ta huɗu daga cikin matakai, daga cikin wato matakai na shiriya. Mun ji gaba ta farko, mun ji gaba ta biyu, to gaba ta huɗu, alhidayatu tamkin min mujawaratihi fi daril khuldi. Wato shiriya wadda take wanda Allah ke ba mutum, wanda zai maƙwabtaka da Allah a cikin gida na mai na tabbata. Wa iyaha ana Allahu bi qawlihi, irin wannan shiriya wanda mutum zai samu kansa a ce Allah ya shiryar da mutum har ta kai ga shiga Allah, to shine Allah yake faɗin labarin 'yan aljanna bayan sun shiga aljanna hankalinsu ya kwanta. A nan duniya kana jin haushin wane, yana jin haushinka. A nan duniya kun yi faɗa da wane, a nan duniya kun yi saɓani da wane da sauransu. Sai Allah ya ce to daga cikin ni'imar aljanna ba a jin ƙaiƙayin juna. Wa naza'na ma fi sudurihim min gillin. Allah ya ce za mu fisge mu cire duk abin da ke zuciyarsu na ƙiyayya da juna. Allah zai ba su aljanna ta jari min tahtihimul anhar, wanda ƙoramu ke gudana a ƙarƙashin wannan aljanna. Daga nan wa qalu alhamdulillahi alladhi hadana li hadha. To idan Allah ya ba su wannan sai su ce godiya ta tabbata ga Allah wanda ya shiryar da mu. Kenan Allah ne ya nuna masu hanyar da suka bi har suka yi aikin ƙwarai suka shiga aljanna. Sai su zo suna yaba wa Allah a cikin aljannan fa, suna yaba wa Allah da ya shiryar da su zuwa ga wannan alkhairi, bi ma'ana Allah da ya ba su aljanna. Har ma suna cewa wa ma kunna linahtadiya, ba mu kasance za mu iya samun wannan aljanna ba da irin wannan alkhairi ba, laula an hadana Allahu, idan ba dan Allah ne ya shirye da mu ba. Shi mai imani yana nan da tauhidinsa har cikin aljanna, baya wa Allah tawaye har cikin aljanna, ko da ya shiga aljanna. To kaga irin wannan shiriya ita ce hidayatu tamkin, wato shiriya ta samun gindin zama. In faɗi da Hausa sosai, shiriya ta samun gindin zama. Irin wannan shiriya ita ce shiriya ta kankat. Idan mutum ya same ta, to yanzu zai wayi gari ne ga shiga Allah a cikin gidan tabbata. Fa'iza sabata zalika, idan duk wannan bayani ya tabbata gare ka, matakin shiriya na ɗaya, na biyu, na uku har zuwa na huɗu, famin alhidayati ma la Yunfa an ahadin bi wajahin. Akwai irin nau'in shiriyar da ba a korewa kowa ta kowace fiska. Kowa ka gani shiryayye ne, amma wace irin shiriya? Allah ya shiryar da shi, ya san yadda zai ya ci abinci, ya san yadda zai yi bacci, ya san yadda zai biya buƙatar rayuwa. Irin wannan shiriya kowa ya same ta. Wa min ha ma Yunfa an ba'adin. Akwai wata nau'in shiriya kuma wadda ake kore ma wasu mutane su banda su a ciki saboda wani dalili daga cikin dalilai. Wa yathbutu li ba'adin, akwai waɗanda ake tabbatar musu da irin wannan shiriya. Wa min hadhal wajhi, to ta irin wannan fiskar ce qala Allah ta'ala li nabiyhi sallallahu alaihi wasallam, Allah ta'ala ya ce wa manzansa annabi Muhammad cewa innaka la tahdi man ahbabta. Ya kai wannan annabi, ka sani wa'azi aka turo ka, karantarwa aka aike ka, kai ba za ka iya shiryar da wanda ka so ba. Innaka la tahdi man ahbabta, ba za ka iya shiryar da wanda ka so ba, kamar yadda ya faɗa haka a suratul Qasas aya ta 56, innaka la tahdi man ahbabta, ba ka iya shiryar da wanda ka so, walakin Allah ya hadi man yasha, Allah ke iya shiryar da wanda ya so. Kenan wannan shiryar wata shiriya ce wanda ba kowa ake ba ba, wa yake banta da ita? Allah kaɗai. Wa qala ta'ala, Allah ta'ala ya ce laisa alaika hudahum, shiriyar su ba ta hannunka ya kai annabi Muhammad, walakin Allah ya hadi man yasha'u, Allah shi ke shiryar da wanda ya so. Kenan Allah ta'ala ya keɓanci kanshi da irin wannan shiriya, kamar yadda ya faɗa ka suratul Baqara aya ta 272. Har yanzu Allah ta'ala ya ce wa manzansa annabi Muhammad, wa ma anta bihadil ummi an dalalatihim, kai ba ka iya shiryar da makafi daga batansu. Wa ma anta bihadil ummi an dalalatihim, ba ka iya shiryar da makahu daga batarsa. Bi ma'ana wanda ya riga ya makance baya gani, ai kaga ba za ka iya hana makaho tuntuɓe ba.
Ba ka iya hana makaho faɗawa rami, ba ka iya hana makaho shiga abin da zai shiga na rashin gani. So kai ba za ka iya haka nan, ba za ka iya shiryar da wanda ya ɓace daga hanyar Allah ba. Wannan aya tana cikin Suratun Namli, aya ta 81. Fa innahu anal hidayata allati hiya tawfiqu. Irin shiryar da Allah yake nufi a nan ita ce shiriya ta gamdakatar, shiriya ta datarwa, wa idkhalul jannati, da kuma shiga aljanna. Ita ce shiriyar da fa Allah ke magana, dunan lati hiya du'a. Ba wai ana nufin shiriyar da yake kawai kira ba ne. Kiran mutum daban, shiryar da mutum daban. Duk da kiran mutum zuwa ga addini shiryar da shi ne, karantar da mutum addini shiryar da shi ne, amma ɗora mutum ya bi addinin, wannan ita ce babbar shiryarwa wanda Allah kaɗai yake yi. Ita ce hidayatu tawfiqi, wato shiriya ta gamdakatar. Saboda Allah ta'ala yana faɗi, wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Lallai kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana shiryawa zuwa ga hanya madaidaiciya, ila siratin mustaqim. To can an ce baka shiryawa, nan an ce kana shiryawa. Kaga shi yasa dole mutum ya ƙoƙari ya gano fassara daga magabata, in ba haka bai zama ɗan tatsi ne wanda yake ɗan bankaura. Can an ce innaka la tahadi, nan an ce wa innaka la tahadi. Qur'ani ɓangare na kwance ɓangare. Waccan shiryawa da baka yi ita ce yi wa mutum gamdakatar, ka ɗora shi kan daidai ya zama na ƙwarai. Wannan Allah kaɗai ke yi. Kamar da kafiri musulmi ba ka iyawa, Allah kaɗai ke yi. Me kake iyawa da aka ce wa innaka latahdi? Bi ma'ana turshidu, kana wa mutum bayanin musulunci ya gane. Shigar da shi musuluncin aikin Allah ne, ba naka ba ne. Ya gane musuluncin za ka iya masa bayani, shigar da shi cikin musuluncin aiki ne na Allah. So don haka aƙidar tatsine take da haɗari matuƙan gaske, aƙidar Kala Kato. Allah ta'ala muke roƙo ya tsare mana imanin. Wannan aya tana cikin Suratu Shura, aya ta 55, wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Sai faɗin Allah ta'ala a cikin Suratul Anbiya'i, wa ja'alnahum a'immatan yahduna bi amrina, muka sanya su jagorori suna shiryawa da umarninmu. Wace irin shirya? Iyakacin shiryar da suke yi, suna karantarwa, suna yin wa'azi da yardanmu da umarninmu. Babban malamin musulunci Al'imam Ibn Kathir a cikin tafsirinsa Tafsirul Qur'an al-Azim, wato da ya zo fassarar wannan aya, shi Al'imam Ibn Kathir kenan, yake cewa ihdinas siratal mustaqim da kaji an ce, ajma'atil ummatu min ahli ta'awili ala anna siratal mustaqim. Dukkanin malamai sun haɗu a cikin malamai da ka sani gaba ɗaya masu fassarar Ƙur'ani, sun yi ittifaƙi cewa as-siratul mustaqimu huwa tariqul wadihu, ita ce hanya fes, hanya tas, alladhi la aujaja fihi, hanyar da babu karkata a cikinta. At-tariqul mustaqim ita ce hanya wanda ba karkata, hanya madaidaiciya, hanya miƙaƙƙa. Wannan shine ittifaƙin magabata. Wannan Alƙur'anin dai ni da kai yau mun san ba mu aka saukar da shi akan mu ba, akwai waɗanda aka saukar da ƙur'anin nan a kansu. Wanda ya zo da ƙur'anin nan kuwa, idan ya karanta da su ba su gane ba, za su tambaye shi menene kaza, shi kuma zai musu bayani menene kaza. To tunda za su tambaye shi menene kaza ya musu bayani, nan ne ake samun waɗannan bayanai cewa magabata sun yi ittifaki, domin kowa ya samu daga Annabi cewa abin da ake nufi da hanya madaidaiciya shine hanya da take miƙaƙƙiya wadda ba karkata a kanta. Har yanzu wannan dattijan malami Al'imam Ibn Kathir ya ce ƙultu, wato nake cewa, in ji shi Al'imam Ibn Kathir kenan ko, ya ce fatadammana ma'ana alhimna wa wafiqna warzuqna wa atina. Duk wannan ayat ta kunso, ya kunso ya Allah ka kimsa mana, ya Allah ka datar da mu, ya Allah ka azurta mu, ya Allah ka ba mu bin daidai. Duka wannan yana ɗauka. Wa hadainahu najadaini da Allah ya ce mun shiryar da mutum hanyoyi guda biyu. An nuna wa mutum hanyar tsira, An nuna mai hanyar bata, an haska mai, aka ce kaga wannan hanya, eh, in ka bi ta har aljanna. Aka ƙara haska mai aka ce kaga wannan, eh, in ka bi ta har wuta. Don haka idan mutum ya bi hanyar wuta ya shiga wuta, to kada ya je yana kafa hujja da kaddara a lahira, Allah ne ya kaddara mana kaza kaza. Kamar yadda yau za ka ga mutum yana shaye-shaye sai ya ce ai kaddara Allah ce. Ko ka ga mutum yana sata a kama shi barawo ya ce ku yi haƙuri, wallahi kaddara ce, wallahi kaddara ce. Kamar yadda wani barawo yake cewa, in zan iya tunawa Sayyidina Ali ko Umar dan Khattabi ne, ya ce Allah ne ya kaddara mai ya yi wannan sata. Ya ce gaskiya ne, yadda Allah ya kaddara ma kai sata kai sata, mu ma haka Allah ya kaddara za mu yanke maka hannu. Yadda kai kake ganin kaddara ce, to mu ma din kaddara Allah ce mu yanke maka hannu. Saboda haka mutum baya kafa hujja da kaddara na Allah don biyan wani bukatarsa, mutum baya yin haka. Don haka Allah ta'ala ce wa hadainahu najdain, mutum mun nuna masa hanyoyi guda biyu, ai bayyana lahu alkhaira wa sharra. Mutum mun yi masa bayani, wannan alkhairi ne, wannan kuma menene? Sharri ne. Me yasa muka yi wa mutum bayanin alkhairi da sharri? Ba domin komi ba, domin ya zama akan basira. Qala ba'dul ulama, wasu daga cikin malamai suka ce as-siratul mustaqim da aka ce huwal manhajul islamu, wato huwal manhajul Islami al-mutamathilu bi ibadatillahi wahdahu, tsarin musulunci wanda ya tattaro wato bautar Allah shi kadai. Hanya madaidaiciya shine tsarin da musulunci ya shimfiɗa wanda yake ɗauke da bautar Allah shi kadai, banda bautar shehunnai, banda bautar waliyai, banda bautar kabari, banda bautar wani Allah. Kamar yadda Allah ta'ala yake cewa inna Allah rabbi wa rabbukum, lallai Ubangiji na kuma Ubangijinku shine Allah, fa'buduhu, ku bauta masa. Ubangiji na kuma Ubangijinku shine Allah, fa'buduhu, ku bauta masa. Kamar ka ce idan na bauta mai kenan, sai ce haza siratun mustaqim. Bauta wa Allah guda ɗaya shine hanya madaidaiciya. Kaga shine bayanin su malamai da suka cewa bautar Allah shi kadai shine as-siratul mustaqim. Allah ta'ala yake cewa anna hadha sirati mustaqiman, wannan ita ce hanya ta miƙaƙƙiya, fattabi'uhu, ku bi wannan hanya, wato fattabi'uhu, ku bi wannan hanya tawa miƙaƙƙiya, wala tattabi'us subula, kada ku bi 'yan ƙananan hanyoyi, fatafarraqa bikum an sabili, su raba ku da hanyata. Allah ta'ala ce hanyarsa guda ɗaya ce, ita ce miƙaƙƙiya, don haka a bi ta, kada a bi wasu hanyoyi, don me za a ɓace daga hanyar Allah. Da wannan nema aka samu hadithi daga Abdullahi ibn Mas'udin, Allah ta'ala ya ƙara masa yadda, ya ce lana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama biyadihi, annabi ya yi mana wani zane da hannunsa, sun maƙala, da ya zanen sai ya ce haza sabilullahi mustaqiman. Kaga wannan da ya miƙe, wannan zanen da ya miƙe, to ita ce hanyar Allah, haka hanyar Allah take a miƙe, hanyar Allah kenan. Kamar yadda ya faɗi haka a suratu Yasin, wato ita ce, wato kamar yadda wato ya nuna masa ce wannan shine hanyar Allah miƙaƙƙiya, wato haza sabilullahi mustaqiman, wannan ita ce hanyar Allah miƙaƙƙiya. Qala thumma khatta an yaminihi wa an shimalihi. Wannan zane da annabi yayi, sai yayi wasu zane-zane a dama, yayi wasu zane-zane a hagu, bayan miƙaƙƙen zane guda ɗaya babba, damansa da hagunsa. Sun maƙale ce hadhihi subul, wa'annan su ne as-subul, wala tattabi'u subula, wa'annan su ne as-subula kenan, ƙanana ƙananan da ko gani. Laisa minha sabilun illa wa alaihi shaytanun yad'u ilaihi. Babu wata 'yar ƙanƙanuwar hanya face akwai shaiɗan akan wannan hanya yana kira zuwa ga wannan hanya, yad'u ilaihi, yana kira zuwa ga wannan hanya. Wato babu wata hanya face akwai shaidani a wannan hanya yana kiran mutane akai. Hanyar ƙala ƙatanci, hanyar shi'a, hanyar ɗariƙu, hanya iri-iri wanda bai kai mutum aljanna, baya kai shi zuwa ga shiga aljanna. Hanyoyi ne da suka saba: bautar kabari, bautar waliyai, bautar shehunnai, Hanya dai iri-iri, kowace hanya akwai shaidani da yake zama a gurin. Yanzu an wayi gari wai har wata rana ake yi, wai sunanta ranar waliyai. An ware ta ne kawai don daraja waliyai. Wani dan uwa ya ce idan wannan rana ta yi, suna yara sai su sammako su tafi makabarta, sai su je su tadda kabari, ba su san kabarin waye ba, in akwai ciyawa a kai ko akwai datti sai su share, sai su kawo shimfiɗa su yi, sai su ce nan kabarin waliyi wane kenan, wanda shi kan shi inda za ka ce rantse waye mai kabarin bai sani ba. Amma tun da mutanen an gano suna da wauta, idan aka zo sai a ce wannan kabarin waliyi wane kenan. To shi kenan idan ya zo sai ya faɗi ta kuka, ya waliyi wane, har yanzu shekara kaza ba ni da ɗa, a taimaka mani, karaman nan taka. Haka nan mutum ya ɓata ya ɓatar ya shiga uku. Ashe kaga wannan yana daga cikin hanyoyi wanda shaidanu suke kai suna kira. Don haka manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce wa sahabbai, wannan miƙaƙƙiya hanya ita ce hanyar Allah. Thumma qara'a, ya karanta wa anna hadha sirati mustaqiman, wannan ita ce hanya ta miƙaƙƙiya, hanya ta madaidaiciya, fattabi'uhu, ku bi wannan hanya. Wala tattabi'us subula, kada ku bi ƙananan hanyoyi, fatafarraqa bikum an sabili, sai su raba ku da hanya ta. Wannan hadisi yana cikin Musnadul Imami Ahmad, juz'i na 6, shafi na 199, wanda Allah ta'ala yake cewa an ibuduni, Allah ce ni kadai za ku bauta mawa kuma ku bauta mani ni kadai. Sai ya ce haza siratun mustaqim, bautar Allah shi kadai ita ce hanya madaidaiciya. Haza siratun mustaqim, wannan ita ce hanya madaidaiciya idan mutum ya rungumi bauta Allah shi kadai. An samu hadisi daga Annawas ibn Sam'an, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce daraba Allahu mathalan siratan mustaqiman. Annabi ya ce Allah ya buga mana misali na yadda siratin mustaqim yake, wato hanya madaidaiciya. Allah ya buga mana misali yadda za mu gane ta. Wa'ala jambatayyi sirati surani, a gefen siraɗi wato akwai katanga guda biyu. Siraɗi yana tsakiya, nan gefe akwai katanga, wannan gefe ma akwai wata katanga. Wa fi suraini abwabun mufattaha, kowace katanga tana da ƙofa, iya katangar ce kawai tana da ƙofa. Don haka idan ka buɗe ƙofa ka shiga ciki, wani wuri za ka shiga. Nan gefen siraɗi yana kan hanya a miƙe, siraɗi kenan. A gefen siraɗi akwai katanga ta dama, akwai katanga ta hagu. Wa alal abwabi, wato wa fi suri abwabun, akwai ƙofofi ƙofofi da yawa. Wa alal abwabi suturun murkhatun, sannan akan ƙofofin nan akwai suturun, akwai sutura, bi ma'ana akwai labule wanda aka sako daga sama, kamar yadda ka san ana sa labule a ɗakunan mu a yau. Bi ma'ana siraɗi yana tsakiya, a gefen siraɗin akwai katanga, a jikin katangar akwai ƙofa, ƙofan nan akwai labule an rufe, ba ka ganin abin da ke ciki sai ka buɗe labulen. Wada'in ya da'u ala ra'asis siraɗi, ga wani can a ƙarshen siraɗi yana cewa hauro hauro, tsallako. Wada'in ya da'u min fauƙi siraɗi, ga wani mai kira can a saman siraɗin yana cewa wane e taho taho. Fasiraɗul mustaqimu, hanya madaidaiciya wanda aka yi a zanen tsakiya, huwal islamu, shine musuluncin kansa, kana kan musulunci. Wasu turu, wannan labule da ka gani, hududullahi ne, su ne iyakokin Allah, su ne dokokin Allah. Wannan labulen da aka sa a ƙofofi, idan ka samu dokar Allah ɗaya ka fancale ta, ka yi facali da ita, ka buɗe ta, to yanzu ka shiga wani wuri daga cikin ƙofofin can, musulunci kake a kai. To shi kuma musuluncin nan akwai hududullahi, akwai iyakokin Allah. Wal abwabul mufattaha, waɗannan ƙofofi da ka gani a buɗe, to su ne wato maharimullahi, abubuwan da Allah ya haramta. Ƙofofin nan kowane ka shiga, ka shiga haram. Su ne abubuwan da Allah ya haramta mana a nan duniya, kada mu ci ko kada mu taɓa ko kada mu kalla. Fa'iza arada al'abdu an yaftaha baban min tilkal abwabi, idan bawa ya miƙa hannu zai buɗe ɗaya daga cikin ƙofofin nan, na dahul munadi, sai wani mai kira ya kira shi, au kama ƙala, kamar da annabi ya ce, ya Abdullah, Ya kai bawan Allah, la taftahu, kar ka kuskura ka buɗe ko dan ka buɗe fa za ka shiga ne. Wadda'i ala, wato ala siradi, wanda yake kira akan siradin na yana ka zo nan, ka zo nan ka tsira, kitabullahi, littafin Allah ne. Kullum wannan Alqur'ani, littafin Allah, kira yake yi a tsira. Wadda'i fawqa siradi, wanda yake kira a saman kan siradin yake kira, wa'izullahi, mai wa'azi ne daga Allah, fi qalbi kulli mu'min, a zuciyar kowane mumini. Wanda insha Allah ta'ala wannan hadisi za a same shi a cikin Jami'ur Rasail na Ibnu Taymiyya, juz'i na 7, shafi na 92. Annasa'i ya fitar da wannan hadisi cikin As-Sunan al-Kubra, hadisi na 1100 da wato hadisi na 11233. At-Tirmidhi ya fitar da wannan hadisi, hadisi na 200 da 2859. Yan uwa, kasancewar lokaci ya harare mu, nan za mu tsaya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.